Yawa sun haɗu so suke sai sun yaƙi musulmi. Yanzu abin da Trump ya faɗa, Donald Trump, cewa wai arewa, wai a Najeriya wai ana kashe kiristoci. To a ina? A ina a Najeriya ake kashe kiristoci? A ina? Su kansu kiristocin da za su ji tsoron Allah, wanda suke da dama a gurin da sun je sun ce wannan magana ba gaskiya ba ce. Amma mai yiwuwa wannan plan ne dan a zo a sa musulmin arewa a cikin musiba, da ƙarshe a kashe na kashewa, a kyala wanda za su rayu su rayu. Wannan kawai shine dalili. An jefa muku magana, kun shiga defense, kuna kashe kiristoci bayan ku ake kashewa. A kashe mu, a kashe mu a arewa, Benue, Jos, duk musulmi ake kashewa. Sauran garuruwa duk musulmi ake kashewa. Amma yanzu ku da ake kashewa kuma an ce ku ne kuke kisa. Me yasa? Saboda ba ku addinin su. To amma abin mamaki sai ga mutumin da yake da'awar musulunci wai yanzu da waɗannan kiristoci yake so ya je ya haɗa kai. Me dalilin haɗa kai da kiristoci? Shine a yaƙi yan izala. Me laifin yan izala? Sun ce a ba wani wanda za a bi daga Qur'ani sai hadisi sai sahabbai sai tabi'ai. Wannan kawai shine laifin. Shine laifin. Kuma ka samu mutumin da yake dan Qur'aniyun, mutumin da bai yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda wannan nuna yake bai yarda da annabi ba. Dalili, shi fa in ya tashi fatawa a addini yana yin fatawar babu aya babu hadisi. Yanzu shi kartagin nasu an mai wata tambaya, aka ce mutum ne ya je ya sayo kaya, ya zo gari zai siyar. To akwai wanda kuma shi kayansa bai kare ba, amma wannan da ya je kasuwa sai tarar kaya sun karu, kuɗin kaya ya karu. Misali ana sai da shi 1,000, da ya je sari sai ya koma 1,100. To shin wannan da yake a gida da yake da tsohon siyarwa, shi ma zai iya ƙara wa nasa kuɗin? Kaga ansar kawai caje zai iya ƙarawa, ko ya ce ba zai iya ƙarawa ba, sai ce saboda aya kaza, saboda hadisi kaza. Amma ya gama kwane-kwanensa babu aya, bayan ya ce shi duk jawabinsa sai ya kawo aya. Kuma na tabbatar wallahi ba zai iya kawo aya kan wannan fatawar ba. Ba zai iya ba. Ba zai iya kawo aya ba. To kaga da awar ta ƙarya ce. Kuma sannan idan ya zo ya ce yanzu ya halatta, idan ya zo ya ce addini ne ya je ya haɗa kai da kiristoci, to a ina Allah ya ce a haɗa kai da kiristoci? Mu da abin Allah yana mana, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartad minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddukum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Wannan ayoyi da suke nuna cewa ba sa san mu. Dan aya ta biyu ce da yawa daga cikin ahlul kitab, ma'ana Yahuda da Nasarawa, za su yi burin dama su raba ku da addinin ku saboda kafircin su, saboda hasadar da suke. A cikin kiristoci suna kafirai ne, sannan kiristoci kuma suna mana hasada, ji Allah. Kuma a Qur'anin da shi wasu suka haddace, anan Allah ya faɗi wannan. Haka ayar wala yazaluna yuqatilunakum. Da wani gurin Allah ya ce walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce da Yahudawa da Nasarawa, da Yahuda da Kiristoci ba za su taɓa yadda ba da kai har sai ka bi addinin su. Yanzu da Kiristoci suka fito suna yaban musussuka, to addinin su yake bi? Addinin su yake bi kenan. In ba addini sai ke, me yasa suke yaban sa? Mu da abin da Allah ya gaya mana, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Abin da Allah ya faɗa kenan. Amma dai na cewa wai waɗansu mutane, wai da can ana zaune lafiya da kiristoci da sauran musulmi, wai sai da waɗansu mutane suka zo suka sa kansu ahlus sunna, wanda aka fara rigima. Kaji ƙarya, kaji ƙarya. Wanda wannan tun shekara ma ta 490 bayan hijira ake suke yi wa, wato banda abin da suka yi a baya, ya zanto cewa kai sai da suka haɗa yaƙi fa Kiristoci sai da suka yaƙi da musulmai da aka shekara 200 ana yi, tun daga 490 hijiriya har 690 hijiriya. Amma saboda ba shi matsalarsa shine bai karanta addini ba, ya je wai zai haɗa kai da Kiristoci. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce ya kodan ɗaukar imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasarawa a matsayin masoya majibinta, sashen su masoya sashe ne, duk wanda ya jibince su daga cikin ku shi ma yana daga cikin su. Yanzu kenan musussuka da tawagarsa da suka je gurin Kiristoci suka kulla alƙawarin zama lafiya, suka kulla alƙawarin mu a cikin tare, sai su mata da cikin su. An daga wani shugaban wata ƙungiya yana cewa ya masu girma jami'an kan, kaji jami'an kan masu girma, ‘yan izala kuma a yaƙe su. Kaga akwai contradiction a ciki, akwai contradiction, kana contradicting kanka. Wai ya jami'an kan masu girma, kaga sun rushe alwa wal bara. Amma na tabbatar da yiwa mususka ya haddace ayat ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitab. Allah ya ce hatta yutul jizyata an yadin wa hum sagirun. Ya haddace wannan ayar da Allah ya ce a yaƙi waɗanda ba su imani da Allah da ranar lahira ba, ba sa haramta abin da Allah da manzon Allah suke haramtawa, sannan ba sa yin addini gaskiya daga cikin waɗanda aka ba wa littafi su ne Yahudawa da Nasarawa. A yaƙe su, a ci gaba da yaƙar su har sai sun bayar da jizya a hannu suna kaskantattu. Wani jin musu suka bai haddace wannan ayar ba. Qur'anin da yake cewa ya haddace, ita ba tabbas, ba tabbas. Waye zaman tila da shi? Waye taɓa jin tafsirin sa? Zai iya yi mana mutumin da yake sallar juma'a wata ran zai tahajjudi mana. Wannan ma da yake da hujja zai ce wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To za ga abin duk contradiction ne. To jawabul qasmi a nan gurin shine sai Allah ya ce inna ma tu'aduna lawaqi, lalle abin da ake muku alƙawarin sa lawaqi, lalle zai faru. Kaga inna ma tu'aduna, malam ya ce hada huwal muqsamu alayhi bi hadhihi al-aqsam. Wannan shine abin da ake rantsuwa da wannan rantsuwar da Allah ya masu. Ai ma wa'idtum bihi min qiyamis sa'a, abin da aka yi muku alƙawarin sa na tashin ranar alkiyama, wan nafkhi fi suri, da busa ta ƙaho, wa ba'thil ajsadi, da tayar da jikunkunan mutane, wa jam'il awwalina wal akhirin fi sa'idin wahid, a kuma tara mutanen farko na ƙarshe a wuri guda ɗaya, wa mujazati kulli amilin bi amali, kuma a saka duk wani mai aiki da aikinsa, in khairan fa khairun wa in sharran fa shar. In alkhairi mutum ya gani ya ga alkhairi, in ya aikata ya ga alkhairi, in sharri ne ya ga sharri. Malam ya ce inna hadha kullu, lalle wannan duka gaba ɗaya lawaqi, lalle zai faru, zai faru la mahala. To duk wannan Allah yayi wannan rantsuwar ne dan ya tabbatar mai, dan ya tabbatar da tashin alkiyama. Haka kuma Allah yake rantsewa ayoyi daban-daban cewa lalle za a tashi alkiyama dan kai imani da wa yastanbi'unaka haqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqqun wa ma antum bimu'jizin. Mana gaya sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi. Haka can ma ya ce zamal alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna. To haka Allah madauki sarki ya faɗa. Allah ya rantse za a tashi alkiyama dan me? Dan a tabbatar ma da cewa alkiyama tana nan za ta zo. To me ya kamata kai wa alkiyama tanadi? Shine imani da aiki na gari. Duk abin da kake takama da shi, idan ka je ranar alkiyama ba ka da abu biyu, to ka ga ka tashi daga aiki. Saboda shi ka'idar Allah ba wani dan lele a wajensa. Shi yasa Annabi sallama ya ce da Aisha an Fatima an qidi nafsaki minan nar fa inni lan ughni anki min Allah shay'an yawm al-qiyamah. Ma'ana ki aikin da zaki tseratar da kanki daga wuta, dan ni a ranar alkiyama babu abin da zan amfana miki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Aisha. Kuma manzo Allah da kansa ya ce man batta'a bihi amalu lam yusri bihi nasabu.
Duk wanda aikinsa bai karasa da shi aljanna ba, to kuma alakarsa da wani ba za ta kai shi. Kyakkyawan misali ga Annabi Ibrahim da mahaifinsa, ga Annabi Nuhu da Annabi Lutu da matansu. Kana ta tahta abdin min ibadina salihin fa kana takuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma dakhilin. Kalli Annabi Nuhu da ɗansa, har aka zo za a yi ruwan tufa ne, ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Sai ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Yace masa la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Da ya ga ruwan zai cinye shi, sai ya ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Yace ya Nuhu innahu laysa min ahli, innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin. An gama lissafi. Ga wannan duka ya halaka. To ashe menene requirement na shiga aljanna? Allah ya ce an tun daga suratul Baqara har suratul Bayyina, Allah na magana requirement din shiga aljanna abu biyu ne. Imani ne da ake da imani ne da ake. Shi sa za ga ayoyi 10 innal ladina amanu wa amilus salihati. Ayawa e ka sa la la u da ka wannan innal ladina amanu ne. Zaka fara da innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salat, sai innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, sai innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu, kaga wa ya wa, sai ikasa la la u ko ba shi ba ne. Sai innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u, sai innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus, sai innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu. To bari mu ci gaba da tafsiri sauran kwanaki da kawo insha Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ji.
فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أكتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba labari na alamu da in ka gansu to dama na ranar tashin alkiyama ce. Allah ya ce fa idan nujumu tumisat, ya ce a yayin da kaga taurari tumisat an shafe hasken su, zahaba dawuha, haskenta ya shafe, kamar yadda Allah ya ce wa idan nujumun kadarat, da gurin da ya ce wa idal kawakibun tafarat, mana kaga nan sun tarwace. To abin da alama ta alkiyama shine tari hasken su shi ya zama kwata-kwata babu wannan hasken, to wannan duhun alama ce ta tashin alkiyama. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idas sama'u furijat, da haka yayin da kaga sama furijat ta tsatsage, wannan alama ce ta tashin alkiyama. Shi yasa za a ga sama da ƙasa idan aka ce Allah yana da ɗa, to da aka ce so suke su tsatsage, dutse so yake rididdige, ai alama ce wannan ta tashin alkiyama. Ma'ana ana cewa Allah yana da ɗa da dutse da sama da ƙasa so suke a kawar da su kawai a tashi alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza waladan in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. To shine fa idan nujumun tumisat wa idha as-samaa'u furijat, fa idan nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat. Sai Allah ce wa idal jibalu nusifat, a yayin da kaga duwatsu an sheke su, ma'ana an nike su an sheke su. Faqul yansifuha rabbi nasfa fayadruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Da haka duwatsu a ranar rididdige su za su a sheke su. Shine wa idal jibalu nusifat. Malam ya ce dhuhiba biha fala yafqalaha aynun wala athar.
A tafiyar da dutse, ko alamarsa ba za ka gani ba a wannan lokacin, ba za ka gan shi ba. Wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Sai Allah ya ce wa idar rusulu uqitat. A yayin da za ka ga manzanni an tara su akan ka'idar yawma yajma'u Allahu ar-rusul, ranar da Allah zai tattara manzanni ya tara su a ranar alkiyama. A wannan ranar manzanni da za a fara, sai Allah ya tambaye su: saƙon da na baku da dokokin da na baku, kun yi aiki da su kuma kun isar? Sannan sai a jiyo kan bayi a ce sun isar muku? Suka isar muku aiki da su. Shine Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayati. Allah doki sarki ya faɗa can gaba sai ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna falan qusanna. Mutum bai faɗi daidai ba daga cikin waɗanda aka aika wa ɗin, tunda manzanni komai gaskiya za su faɗa. To a nan gurin Allah ya ce falana qusanna laihim, labari da ilimi ba na ga'ibi da dai ba mu zama ba ma gurin ba, muna gurin da ilimin mu da jin mu da gani. To lokacin da kaga an tara yawmin ujjila, Allah ya ce wala rana ne ranar da za a rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar da za a yi faslu tsakanin mai gaskiya da wanda bai da gaskiya, ranar da za a yi faslu tsakanin wanda ya tafi akan daidai da wanda bai tafi akan daidai ba. Malam ya a ranar ne Allah maɗaukin sarki zai rabe tsakanin halittunsa, fa ya'khudhu lil mazlumi min zalimi, wanda yayi zalunci, wato wanda aka zalunta, za a karɓo haƙƙinsa da gurin wanda ya zalunce shi a bashi. Walil mahkumi min hakimi, haka wanda ya hukunci aka ba da gaskiya ba, za a karɓo haƙƙinka a dawo ma da shi. Wa yazil muhsina bi ihsani, sannan za a sakawa mai kyautatawa da irin kyautatawa da, saboda hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Sannan sai ya ce wal musii'a bi isaati, sannan shi ma wanda ya munana to za a saka masa da mummunan saka. To ko dan wannan ranar dan adam dole ne ƙoƙari ya tsaya akan gaskiya, domin Allah ya san komai. Allah duk littafin na aiki sai an daura mashi auya. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabak fa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Shi sa duk abin da zaka yi, aiki ne ko magana, sai ka tabbatar akwai yardar Allah a ciki, domin kai bawa ne da. Ibn Taymiyyah a cikin al-Ubudiyya sai ya ce al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Duk abin da zaka yi, magana ne ko aiki, sai ka ji cewa Allah yana son wannan abin, ya yarda da shi, dan da shi Allah zai tare ka a ranar alkiyama, da shi Allah zai tare ka a ranar alkiyama. Kuma wannan tafiya lahirar da kake gani baka da tabbas. Yanzu akwai ɗan uwa almajirin da tabashir, ban ya riƙe sunansa ba, Malam Gali. Malam Gali ya je Abuja, ya ɗauko motarsa, zai yana da flight da zai taho a ranar, a hanya yi hatsari sai ya mutu. Lafiyarsa kalau, matashi ne, bai kawo kansa mutuwa ba. Dan ka gane cewa lokaci na zuwa kawai tafiya za ka yi. Wai wani ya ce lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin, man fatahu al yawma sahmun lam yafutu gada. Wai ita mutuwa tana da wani mashi ne da yake yawo a tsakaninmu. In yau wannan mashin ya wuce, baya kuskure mashin. In yau ya kauce ka, to dan ba ranar ka bace. Gobe in ranar ka ce in ya zo kuma, to wannan mashin dole sai ya sare ka. To kai da ka san da wannan aiki a gaban ka, kuma kamar yadda na faɗa, Qur'ani ya ishe kai shiryar da kai. Ayoyin da suke magana akan ga abin da zai kai ka aljanna, imani da aiki na gari. Innal ladzina amanu 11, wal ladzina amanu 10, illal ladzina amanu 5 ce. Duka wannan ka hada ta a waje ɗaya, tana gaya ma, tana ta kai ne abin da zai kai ka aljanna shine imani da aiki na gari. Imani da aiki na gari shine zai kai ka. Kuma wannan rana alkiyamar tana nan, la mahala sai ta zo.